Ka duba cikin Mudawwanatul Kubra na Ibnu Qasim, a nawa Mudawwanan shafi na 84, shafi na 84, Imamu na Maliku ya ce duk wanda aka same shi yana kawo bidi'a a musulunci, musamman ma irin wannan bidi'an da take fada da Alkur'ani, take fada da musulunci, Imamu na Maliku ya ce ba a bin su sallah, ba a auren 'ya'yansu, ba a ba su aure, in sun mutu ba a zuwa sallan gawansu. Kuma in ka duba Ashalul Madarik, sharhin Askari, ya ce sittatu fil mazhabi la tajuzu zaba'ihim, mutum shida a mazhabar Malikiya ba a cin yankansu. Minhum, daga cikinsu akwai murtad, wanda ya bar musulunci. Don haka 'yan ɗariƙan Tijjaniya, ku sani, ba da ka muka faɗa da jahilci ba, ba a cin yankansu. Ni kan na gamu da 'yan ɗariƙa, abin da nake ce musu a barka dai, ko kware yi wani yaren Hausa, amma ba na masa sallama dan mushriki ne, riddadde ne. Ba zan ba shi yana ba, ba zan kai. Allah ya sa mu dace. Wani sai ya ce, to ai akwai 'yan uwanka 'yan ɗariƙan Tijjaniya. 'Yan uwana sun kai baban Annabi Ibrahim ne? Ni na sa mutum ya je ya Tijjaniya.